Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Star. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kaɗan da suka gabata mun samu 'yar tangarɗa tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da shugaban ƙasar Nijar mai ci a yanzu, wato Janar Abdulrahman Tiyani. Wanda a faruwar wannan al'amari mutane da yawa sun ji tsoron me zai iya faruwa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Ana cikin wannan lamari ne dai sai muka samu labarin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya haɗu da hatsarin mota akan hanyarsa ta zuwa airport a nan Kano, Najeriya. Bayan faruwar wannan al'amari, mutane sun ta tunani, anya ko wannan lamari baya da alaƙa da wancan 'yar tangarɗar da aka samu tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da shugaban ƙasar ta Nijar. Ana cikin wannan lamari ne muka samu saƙon faifan CZ wanda yake ɗauke da muryar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, inda yake bayyana wa mutane cewa ga wa'anda suka mishi da ma kuma yadda abin ya faru. Ku kasance tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta Hausa Star don jin me mawaƙi Kahutu Rarara ya ce. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Wallahi wani ibtila'i ya faru, wani mai mota ya zo gitta mana, muna cikin tafiya. Alhamdulillah dai mota ce ta ragargaje, amma ni ka gani karas ras.
A wannan gari ne?
A cikin Abuja ne, na taho daga cikin gari zan zo airport. Wallahi wani mai mota ya zo ya gitta, da ya zo da gudu, ina ga shi ma yana sauri, shine ya zo ya gitta mana, shine aka samu wannan azdan, sai ya mota mu ta kucce ma direban, ta faɗa hanyar ruwa. Kamar dai alhamdulillah, wallahi yadda na shiga motar nan haka na fita kalau. Ina ma Allah godiya.
Wanda ka ce ya gita muku din, akwai wani abu da ya faru da shi ko shi ma bai samu wata tangarɗa ba haka?
Eh, shi motar tashi bata faɗi ba, ta mace ta faɗi, ta mace ta murgina, ta ƙara murginawa, ya ta tsaya a wannan hanyar ruwa. To ni ne a sama, alhamdulillah na buɗe ƙofa na fito, direba na ma alhamdulillah shi ma ya fito ba tare da wani rauni ba.
An ga kamar misali tayar gaba ta motar ta kusan koko a ce ta rotse haka ma ta ragargaje haka da
Eh, to ai da ya zo ya taba mu, ta daki jakin baban gida, ta dawo ta ƙara dukan shi, sannan ta daki wannan ramin na can, sannan ta dawo cikin ramin. To shi sai ta murgina, ya ta jirkita, sai ta fada cikin wannan kwalbatin. Shi yasa za ga tayar ita tafi kowace shan wahala a ciki, amma ba tayar bace ta fita.
To Allah ya kyauta gaba.
To duk ma dai abin da dai aka yi, alhamdulillah dai gani dai ni ne dai ake ta abin akai. To muna fatan alkhairi ga masu yin jaje. Ana ta kira na a waya, wallahi har waya ta ɗauke me aka ta ba caji. Yanzu ya ƙoƙarin sa caji na ana mun jaje, an ji abin da ya faru. Kuma ina fitowa daga motar, mutane sun riga sun yi tarab da ni ne, sun gane ni ne. Sai aka fara ɗaukar hotuna, ana ta wasu suna yin bidiyo. To kuma ba kowa za ka iya daka matsa a cikin mutane ba. Shi yasa to na ce to bari in yi wannan magana saboda kowa ya ji. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah.
Ko akwai wani abu da ka ji wanda kake ganin akwai buƙatar ka sanar da mutane gaskiyar abin, misali da ya fara zuwa kunnenka?
Eh, gaskiyar dai abin da ya faru, ba wani abu da ni na kawai muna cikin tafiya na ji kushi mai wata tana cin birki. Wai da ya ci birki mota sai ta juya, ta juya ya ta dake mu. Shine muka dake nan inda ke gaya maka da ina baka labari muka fara. To bayan na taho ina airport, sai aka ce mun gashi an ce gashi an nuna a zahiri na yi accident, kuma gashi na fito lokacin kai na ba hula, ana neman wayoyi na, gashi na hau wani ya mun bidiyo ana cewa gashi Rarara fa ya accident kaza kaza. To yana ce ma shi mai harkar social media Rabiu, na ce musu to na yi accident dan na san za ku gani. Sai ya ce ai har ma ya gani, an tura a wani group. Sai to ka rubuta lafiya ta lau saboda kada wani amfani da wannan damar kuma a je a me aka ce a shigar da wani makirci a ciki. Lafiya ta lau, alhamdulillah, mun yi accident amma Allah ya fitar da ni lafiya lau, yadda na shiga motar naka na fita. Muna kuma me aka ce fatan Allah ya tsare gaba. Shi direban ne kawai ce mun yana jin wani abu a ƙirjin shi, amma ni lafiya ta lau, ni ban ci komai ba, yadda na shiga haka na fita. Alhamdulillah, ina fatan alkhairi, ina masoya waɗanda suka tabgo min jayi da ma waɗanda ba su min ba, da masu so su min da masu aiko sako, dan na ga test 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 ya fi guda 300 ko 400. To na dudduba wanda zan duba, masu wanda zan na dan babba da reply. To kuma kafin in gama caji na ɗauki.
To ina fatan alkhairi, na gode, na gode, wa salamu alaikum. Allah ya ƙara mana mu masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, waɗanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. Alhamdulillah, ina fatan alkhairi, ina masoya waɗanda suka tabgo min jayi da ma waɗanda ba su min ba, da masu so su min da masu aiko sako dan na.
To kun ji dai yadda ta kasance daga bakin Dauda Kahutu Rarara. Kar ku manta, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.